Sakataren gwamnatin Amerika Marco Rubio ya ce idan Ayatollah Ali Khamenei yana so ya gana da Donald Trump, ya ce za su shirya meeting tsakanin shi da Donald Trump. Idan kuka iya tunawa, na gaya muku satin da ya gabata cewa ƙasan Amerika, musamman Donald Trump, ya yi duk yanda zai yi ya ga ya tattauna tsakanin shi da Supreme Leader na ƙasan Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, amma shi Ayatollah ya ignore ɗin shi. Ya nuna cewa baya so ya tattauna da Donald Trump one in one tattaunawa. Ya ce baya buƙatan wannan tattaunawan kuma baya so ya tattauna tsakanin shi da Ayatollah Ali Khamenei. Ya ce baya buƙatan tattauna da Donald Trump kuma baya so ya tattauna da Donald Trump saboda Donald Trump, he did not worth it. Ya ce bai kai ya zauna da shi ba. Ba wai girman kai ba ne, a'a, yana nufin cewa tattaunawansu da Donald Trump bai da wani amfani, don haka shi ba zai tattauna da shi ba. Wato har yanzu ban sani ba ko kun fahimci dalilin da ya sa Ayatollah baya so ya tattauna da Donald Trump. Ni ina ga dalili guda ɗaya ne zuwa biyu da Ayatollah baya so ya tattauna da Donald Trump. Dalili na farko shine betrayal da ƙasan Amerika ta yi wa Iran. In kuka iya tunawa, 13 ga watan 6 na 2025, lokacin da Isra'ila ta kai hari wa ƙasan Iran, kafin nan ana tattaunawa akan nuclear weapons, nuclear enrichment na ƙasan Iran, ana tattaunawa yadda Iran za ta yi diluting ɗin shi. Ana cikin tattaunawan, kwatsam sai ƙasan Isra'ila ta kai hari, tana ta kai hari. Bayan ta kai hari, su ma wanda suke tattauna da su, ƙasan Amerika, sai suka kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Fordo, na Natanz, na Isfahan na ƙasan Iran. Wannan ya sa ƙasan Iran ta cire duk wani yadda, ba ta so ta ƙara wani abin da zai sa a yi wani yarjejeniya tsakaninta da Amerika don ba ta yarda da Amerika ba. Wato cin amanan da Amerika ta yi musu, sun kuma cire yadda tsakaninsu. So ba sa kallon su a matsayin wanda za su ƙara yadda da su har su yi yarjejeniya, suna tunanin za su ƙara cin amanansu. Allahu Akbar! Allah ya yi gaskiya, dama ya ce maciya amana ne. Idan sun yi alƙawari za su saɓa. Idan za su ci amanan ku, in kun yarda da su za su ci amanan ku. Haka suke, you understand? So wannan ba sabon abu ba ne. So wannan cin amanan da ƙasan Amerika ta yi har ta kai musu hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya, wanda ƙasan Iran yanzu tsarinta, policy nata shine ta ga cewa ta mallaki makamashin nukiliya a 2026. Yanzu haka nuclear enrichment nasu ya kai 60%, yana ƙoƙarin zuwa 90%. Idan ya je 90% za su yi completing su mallaki makamashin nukiliya. So kuma sun ce a wannan shekarar ne suke ƙoƙarin su mallaki makamashin nukiliya. To kuma ƙasan Amerika su kuma suna so shi Donald Trump yana so ya tattauna da foreign minister nasu through mediators da kuma invitee da kuma envoy daga America, Steve Witkoff, wanda tattaunawan bai zo ya haifar da komai ba. An tattauna amma ba a daidaita ba. Wannan ya sa Donald Trump ya ce tattauna da ƙasan Iran yana ba su wahala sosai, sun gagara gane ƙasan Iran. Ƙasan Iran suna da wahalan tattaunawa saboda abin da suke nema ƙasan Iran ta ƙi yadda, ta ce ba za ta tattauna akan wannan abun ba. Ballistic missile production, proxy groups, nuclear enrichment da sauran abubuwan da suke buƙata a gunsu. So yanzu Donald Trump yana so ya tattauna ne da Donald Trump yana so ya tattauna ne da Ayatollah. Ya yi ya bi duk inda zai zauna a tattauna da Ayatollah. Ayatollah ya ce he did not worth it. Bai kai ya tattauna da shi ba saboda tattauna da shi bai da wani amfani, bai da wani kima, bai da wani daraja. You understand? So ba zai tattauna da shi ba. Na gaya muku na ce Ayatollah Ali Khamenei ba kowa yake iya tattauna da shi ba. Shugaban ƙasan China Jinping 2016 ya zo ƙasan Iran, ya zo ya ga Ayatollah suka tattauna. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya zo ƙasan Iran, ya zo ya tattauna da Ayatollah Ali Khamenei. Babu wani shugaba, ya fi shekara 45, ya fi shekara 40 rabon shi da ya bar ƙasan Iran. Baya zuwa kowane ƙasa, yana nan a ƙasan Iran, sai dai ka zo ka same shi, amma baya zuwa kowane ƙasa.